أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin ƙaddarawansa da ni'imansa gare mu ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Salmanul Farisi, da ke cikin garin Bauchi, jihar Bauchi, wanda muka yi alkawari cewa yau insha Allahu za mu fara gabatar da darasi na musamman, shine darasi akan tauhidi, darasi akan aƙida, wanda za mu karanta wannan littafin insha Allahu kamar yadda muka alkawarta, Tasilu Ta'limu Tauhidi min Aqidati A'immatil Arba. Wannan shine littafi da za mu gabatar insha Allah. Idadu majmu'atun min ɗalabatil ilmi, wanda wasu ɗalibai ne na ilimi suka yi idadin wannan littafi. Ya ƙunshi aƙida a ƙasar Saudiya, ya ƙunshi aƙida tacecciya salima, wanda insha Allah za mu fara karanta wannan littafi, sakamakon babu abin da al'umma suke ƙishirwansa a yau sama da tauhidi da kuma aƙida. Shine mutane su gane waye mahaliccinsu, mutane su gane waye ubangijinsu, sannan al'umma su gane bambancin Allah da bambancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma su gane bambancin Allah da bambancin waliyai da malamai, kowa da irin matsayinsa, kowa kuma da matakinsa. Mu gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai, bai kamata a yi masa tarayya da wani abu ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. So gabanin mu tsunduma cikin wannan karatu insha Allahu, a yau 20 ga watan Jumada Thani ko Jumada al-Akhira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda yake daidai da 11 ga watan Disamba 2025, muna jajantawa ga ɗaya daga cikin matasan malamanmu a wannan garin, Sheikh Jamilu Ali Waziri, na jarabawa da ya samu kansa a ciki na ƙaransa da wasu malamai suka yi. Muna masa addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi daman cin wannan jarabawa. Sannan kuma muna addu'a ga ɗaya daga cikin matasanmu ‘yan gwagwarmaya, Malam Yusuf Ismail, wanda shi ma ya samu jarabawa na ƙaransa da wasu cikin ‘yan ɗariƙu suka yi. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan jarabawa ya zamo an ci shi, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kariya da mu da su gaba ɗaya. Wannan littafi, kamar yadda na yi bayani cewa littafi ne da yake ƙunshe da aƙida tacecciya da duk wani matsala na aƙida kuma cikin taƙaitaccen bayani. So, sannan kamar yadda na yi bayani a baya cewa shi tauhidi shine abu na farko da ya kamata kowane musulmi ya riƙe shi hannu bibbiyu, kar ya yi wasa da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana iya yafe kowane laifi idan mutum ya mutu yana yi.
Amma Allah Maɗaukakin Sarki baya yafe laifin shirka. Kunna mana fankan nan, amma Allah yana yafe kowane laifi idan mutum yana yi, amma ban da shirka. Shirka, in dai mutum ya mutu yana shirka wa Allah, yana kiran wani Allah, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ya Rasulallah ka ban kaza, ko ya Rasulallah ka mun kaza, ya yi shirka wa Allah kuma ya zama mushriki. To duk wanda ya mutu yana roƙon wani Allah ko yana kiran wani Allah, so wannan sunansa arne, sunansa mushriki. Don haka tauhidi shine abu na farko da ake so a fara sanya wa al'umma su fahimce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya aiki Mu'azu zuwa garin Yaman, ya ce falyakun awwalu ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Abinda zaka fara kiran su zuwa gare shi, Mu'azu, shine ka kira su zuwa ga bautan Allah shi kadai. Haka kuma alhamdulillah, Mu'azu da awansa abinda ya fara kira zuwa shine tauhidi. Annabi Nuhu da ya zo wa'azi, abinda ya fara kiran mutane shine tauhidi. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Abin da ya fara ce musu shine an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un, ku bauta wa Allah shi kaɗai. Ashe tauhidi shine abu na farko da ake fara kira. Haka gaba ɗaya annabawa sun yi ijma'i wajen kira akan tauhidi, abin da suke fara kiran mutane akai shine tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 13 a garin Makka, abin da yake kiran mutane kawai shine su yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kar su haɗa Allah da kowa wajen shirka. Amma bayan an yi hijira garin Madina, to nan ne aka fara saukar da abubuwan da ya shafi ibadat, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi zakka da sauran abubuwa da mu'amalat. Amma asalin abin da saƙon musulunci na farko shine wani saƙo? Shine tauhidi. Don haka duk mutumin da ya tafi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki yana da tauhidi mai kyau salima, don Allah ya da zai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane musulmi sai ya shiga aljanna muddin yana da tauhidi mai kyau, tauhidinsa babu shirka a ciki, to dan aljanna ne. Ko da da a sa shi a wuta, za a cire shi, za a cece shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya kai shi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani matashi, ya ce wannan matashi ɗin, wani mutumi, afwan, wannan mutumi ɗin baya da wani laifi, baya da wani aiki na lada da ya taɓa yi. Da a zo ga ayyukansa na zunubai tudu tudu, tari tari, a ce masa, bawan Allah, wannan aikinka ne? Ya ce aikinsa ne. Ka yarda da su? Ba a cuce ka ba? Eh, ya yarda da su. Sai Allah ya ce to shikenan, ina aikin alheri? Babu. A kai shi wuta. Sai a ɗauke shi da a kai shi wuta. Sai Allah ya ce a'a, dawo, ai ga wani aikinsa guda ɗaya. Kun san wani aiki ne? Wannan aiki guda ɗayan shine la ilaha illallah. Yana da tauhidi, ya yarda ba a bauta ma kowa sai Allah. Idan an zo faɗuwa ba a kiran kowa sai Allah, ba a kiran Inyasi, ba a kiran Tijjani, ba a kiran Shehu Usmanu, ba a kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ake kira? Allah shi kaɗai. Tunda ya yarda da haka, shikenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai a ɗauko la ilaha illallahunsa a sa a sikeli, sai a ɗauko ayyukansa na laifi tudu tudu, sai a sa a sikeli, ana aunawa. Shikenan, sai ka ga la ilaha illallahunsa sai ta rinjaye aikinsa na zunubi. Don haka tauhidi shine ake so kowa ya sa a ransa. Ku sa tauhidi a zukatanku, ka ji a duniya ba mai baka sai Allah, ba mai hana ka sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah. Fa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. In da ka nemi taimako, kar ka nemi taimakon kowa sai waye? Allah. Idan da ka nemi tsari, kar ka nemi tsarin kowa sai waye? Sai Allah. Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne abun bauta, shi kaɗai ne ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad, shine abun dogaro. Duk wani wanda yake buƙatan wani abu na taimako ko na agaji, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, haka ayoyin Ƙur'ani sun ba da labari cewa Yunusa lokacin da ya faɗa a cikin teku, kawai sai kifi ta haɗiye shi. Yana faɗawa a cikin, ya ji shi a cikin cikin kifi. Kun san wa ya kira?
Allah. Sai ya fara ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai sa Allah madaukakin sarki ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce Annabi Yunus alaihi salatu wassalam izin lokacin da wazannuni izna wazannuni, afwan, menene ayan ne? Wazannuni idh dhahaba mughadiban. Annabi Yunus lokacin da ya tafi yana cikin fishi, fa zanna allan naqdir alaihi fanada fi zulmati. Allah ya ce sai ya kira ni a cikin dufai na kifi da duhu na kifi da duhu na teku. Allah ya ce sai ya kira mu, yana kira mu, fanada fi zulmati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Cewa ba a bautan kowa sai waye? Sai Allah. Ya Allah, na yi laifi, ina neman ka kawo mun agaji. Allah ya ce fastajabna lahu fanajjaynahu minal gammi wa kazalika nunjil mu'minin. Allah ya ce sai muka tsiratar da shi. Don haka duk mutumin da ya shiga damuwa, idan ya kira Allah, Allah kuma ya yi alkawari sai ya ansa masa. Ina fata ana fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka ce masa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka ce mutane sun taru sun kewaye garin Madina da su kashe ku. A lokacin gaza wata Kandak mai dai faru? Annabi sallallahu alaihi wasallama kun san me ya ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu. Wata rana Dr. Idris, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yake ba da labari, wani bawan Allah ya kira shi ya ce gashi an sace shi a waya. Ya ce an sace shi na wani gida, amma ba su san da wayansa ba, ba su karɓa ba. Sai yanzu kana hannunsu, wallahi har ga wasu ma an kama su an fara yanka su, amma ni dai sun bar ni a ɗaki. Sai ya ce to yanzu abin da za ka yi, ka yi ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutumin nan yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, wallahi sai Allah ya tsiratar da shi. Mai gadin su ya buɗe masa wani ƙofa sai ya fita ya gudu. Wa ya tsiratar da shi? Allah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da aka zo da a jefa shi a wuta, kun san me ya faru? Mala'ikan ruwa ya sauko, sai ni ne mala'ikan ruwa, Allah ya ban dama, in ka yarda yanzu in kashe ruwan nan. Mala'ikan iska ya sauko, ni ne mala'ikan iska, idan ka yarda yanzu in kashe wutan nan. Mala'iku suka yi ta zuwa suna neman su bashi agaji. Kun san me Annabi Ibrahim yayi? Bai yadda ba, ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah. Lokacin da suka walwala da su jefa shi a cikin wuta, sun ɗaure shi da majajjawa, za su jefa shi. Annabi Ibrahim sai ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, madalla da abun dogaro. Kawai sai Allah ya kuɓutar da shi. Allah madaukakin sarki ya ce sai muka ce qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Haka Annabi Ibrahim wa ya kira Allah, kuma Allah ya kuɓutar da shi, ya kuɓutar da shi. Don haka abin da nake so ku gane shine abin na farko da ake so kowane musulmi ya yarda da shi, ya fahimce shi, shine tauhidi. Idan ka gane tauhidi, ka yarda da shi, ka yi aiki da shi, to in Allah da kai dan aljanna ne. Allah ka ba mu aljanna. Wannan karatunmu na yau muqaddima ne. Insha Allah ranar Alhamis ta sama za mu fara asalin karatu, za mu ci gaba a cikin wannan littafi insha Allah mai suna Tashilu Ta'limu Tauhidi min Aqidatil A'immatil Arba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure da muka yi Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.